Ana zargin wani matashi ya kulle masallaci da mutane a ciki da asubahin wannan rana tare da watsa fetur da kuma kunna wuta a ciki a jihar Kano. Da safiyar wannan rana ta Laraba 15 ga watan 5 na shekarar 2024, rahotanni sun tabbatar da cewar wani matashi da har yanzu ba a kai ga gano wane ne ba, da asubahin wannan rana a wani masallaci da ke yankin unguwar Larabar Abasawa a ƙaramar hukumar Gezawa a jihar Kano. Ya je har wani masallaci da asubahi ana gudanar da sallah, ya kulle ƙofofin masallacin tare da watsa fetur a ciki da kuma kunna musu wuta. Kamar yadda idonku yake gane muku, yadda masallacin ya ƙone kenan da safiyar wannan rana bayan ya cinna wutar. Inda har kawo yanzu ba a kai ga gano wane matashi ne ya aikata wannan aiki ba. Inda kuma hakan ta sanya aka garzaya da waɗanda abin ya ritsa da su zuwa asibiti, inda akalla ɗaiɗai mutane har guda 28 ne suka ƙone, wanda a halin yanzu suke gadon asibiti tare da karɓar kulawar likitoci bayan garzayawa da aka yi da su. Wannan lamari dai da ya faru da safiyar wannan rana ya sanya al'umma da dama shiga cikin mamaki tare da tofa mabambantan albarkacin bakinsu kan faruwar wannan al'amari. Kamar yadda kuke gani, yadda wuta ta ƙone cikin masallacin kenan da safiyar wannan rana. Sai dai har kawo wannan lokaci da muke kawo muku wannan labari, hukumomi, ma'ana hukumar kashe gobara ta jihar Kano, ba ta kai ga magantuwa kan wannan al'amari ba, wanda da zarar ta magantu za ku ji mu da sauran bayanai. Ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.